To a cikin shirin za ku ji cewa wata tawagar manyan jami'an hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijira da kuma wakilan gwamnatin mulkin sojan Nijar sun kammala ziyarar kwanaki 3 da suka kai a jihar Agadas da ke arewacin Nijar. To ko a wani hali 'yan gudun hijirar ke ciki?
Muka zo muka yi buka a nan, ko zuwa ba mu ba, gashi an zo an rusa mana wajen, kuma ba mu da inda za mu je.
Ina za mu je? Ruwa ya kore mu, nan an zo an rusa mana. Ina za mu je? Jeji za mu fita?
To a Najeriya, mazauna unguwar Bypass da ke Maiduguri sun bayyana damuwarsu kan rusa musu gidaje waɗanda suka ce gwamnatin jihar Borno ta ƙi, wato take yi da zimmar faɗaɗa filin jirgin saman jihar, yayin da gwamnati ke cewa ta riga ta biya mazauna unguwar diya.
Sunana Ali Jadama, ni dan Gambia ne. Mu je wajen gouvernement, mu ma mu gwada musu abunda muka yi mu. Akwai matsaloli da yawa wanda mutane suna samu matsaloli da yawa. Abinci babu, ruwa babu.
Sannan muna tafa da labaran wasanni, amma fa duka sai mun kammala da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce za a kwashe Falasɗinawa da ke zama Gaza a yanzu zuwa wani wuri da ba a bayyana ba a wajen yankin, kuma ba su da ikon komawa yankin a ƙarƙashin shirinsa. Trump, a wata hira da ya yi da gidan talabijin ɗin Fox News da aka fidda yau Litinin, ya kira shirinsa a yankin da ke gabar tekun Bahar Rum a matsayin wurin da za a haɓaka sosai don kawo ci gaba nan gaba. "Zan mallaki yankin," a cewarsa, kuma Falasɗinawa miliyan 2.3 da ke zama a Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita za a kwashe su zuwa wurare daban-daban har guda shida a wajen Gaza a ƙarƙashin wani shiri da ƙasashen Larabawa da ƙasashe abokan hulɗar Amurka da ma abokan gaba suka bayyana ƙin amincewa da shi. Trump, hamshakin attajiri mai harkar dillancin gidaje a New York kafin ya shiga siyasa a shekarar 2015, bai bayyana inda za a mayar da Falasɗinawan ba. Amma mai gabatar da shirin gidan talabijin ɗin Fox News, Bret Baier, ya tambaye shi ko za a bar su su koma Gaza. Trump ya ce a'a, ba za su koma ba saboda za su samu wurin zama mai kyau. Kusan dukan ƙasashen duniya ne suka kasa cimma bukatun wa'adin yau Litinin na Majalisar Ɗinkin Duniya na gabatar da tsare-tsaren rage fitar da iska ko hayaki mai gurɓata muhalli, ciki har da manyan ƙasashen duniya da ke fuskantar matsin lamba a kan su yi jagoranci wajen cimma wannan burin bayan da Amurka ta fita daga yarjejeniyar sauyin yanayi. Ƙasashe 10 daga cikin kusan 200 da aka buƙaci su gabatar da sabbin tsare-tsaren kare yanayi da ake buƙata zuwa 10 ga watan Fabrairu, wato yau kenan, su ne kawai suka iya gabatar da tsare-tsarensu a kan lokaci, a cewar wasu bayanan Majalisar Ɗinkin Duniya da ke bin diddigin batun. A ƙarƙashin yarjejeniyar yanayin, ya kamata kowace ƙasa ta fadda manyan tsare-tsaren rage hayaƙi mai gurɓata yanayi nan da shekarar 2035 da kuma cikakken shirin yadda za su cimma tsare-tsaren. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Mai ba shugaban Amurka shawara kan harkokin tsaro Michael Waltz ya kare shirin shugaba Donald Trump na rufe babbar hukumar ba da agaji ga ƙasashen waje ta ƙasar, wato USAID. Yana jaddada cewa yawancin lokuta abubuwan da ake yi a hukumar ba su je daidai da muradan Amurka ba, kuma ana barnar kuɗi. Waltz ya faɗa a shirin Meet the Press na gidan talabijin ɗin NBC cewa shirye-shiryen hukumar ta raya ƙasashe, wanda galibi take ba da agajin abinci a ƙasashen duniya, ba sa ƙarfafa manufofin harkokin waje na Amurka kamar mai da hankali kan rage tasirin China. Suna yin abubuwa da a zahiri ba su je daidai da manufofin ƙasar ko muradan shugaban ƙasa ba. Bayan haka, lokuta da yawa kuɗi ƙalilan ne ke kaiwa ga mutanen da aka tura tallafin domin su a zahiri. Ba a amfani da kuɗaɗen da hikima. Don haka ya zama wajibi mu duba wannan batu kuma mu ɗauki mataki cikin sauri. Tabbas abin da muke yi kenan, a cewarsa. Hare-haren jiragen sama marasa matuƙi da Rasha ta kai sun haddasa gobara a Kiev tare da jikkata wata mata a Sumi da kuma lalata gidaje da yawa, a cewar jami'an Ukraine. A halin da ake ciki kuma, Rundunar sojan Rasha ta ba da rahoton kakkaɓo jiragen sama marasa matuƙi na Ukraine guda 15 a cikin dare, ciki har da guda bakwai a yankin Krasnodar. Babu dai wanda ya jakkata sakamakon gobarar da ta tashi a birnin Kiev, wadda ta fara a wani gini. Abinda magajin garin Vitali Klitschko ya faɗa kenan a cikin wani saƙo da ya wallafa ta Telegram. Gidaje biyar sun lalace, bayan haka wata mata ta jakata a birnin Sumi da ke arewa maso gabashin ƙasar, a cewar gwamnan yankin Ihor Kalchenko ta Telegram.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, mazauna unguwar Bypass da ke Maiduguri a jihar Borno sun koka da rushe gidajensu da hukumomin jihar ke yi. Aikin da gwamnati ta ce tana yi ne da zimmar faɗaɗa filin jirgin saman jihar, inda ta ce ta riga ta biya mutanen yankin diya, kamar da za ku ji a wannan rahoto da Ibrahim Mustapha ya mana daga Maidugurin.
Mazauna unguwan Bypass da ke Maiduguri sun shiga halin damuwa bayan umarnin gwamnatin jihar Borno na rusa gidajensu. Sai dai gwamnatin jihar Borno ta ba da umarnin rusa dukkan gidajen da ke kusa da harabar filin sauka da tashi na jirgin sama da ke Maiduguri, inda za a faɗaɗa filin tare da maida shi filin sauka da tashi na ƙasa da ƙasa. Sai dai za a iya cewa wannan lamari bai wa wasu mazauna birnin Maiduguri, musamman waɗanda suke kusa da filin jirgin saman, daɗi ba, inda yanzu haka gwamnatin jihar Borno ta ba da umarnin rusa gidajen a unguwan Bypass da ke bayan filin jirgin saman, inda gwamnatin jihar Borno tare da hukumar inganta filayen jiragen sama suka ba da umarnin rusa dukkanin gidajen. Wasu mazauna unguwan da lamarin ya shafa sun bayyana damuwarsu da ma yadda suka wayi gari da fara rusa musu gidajensu.
Aka bani notice kafin nan da gobe ka ɗauka kayan ka za mu rusa. Sun ce mana wai filin airport da abin da yake damuna ba mamaki na fi gwamna mashakaru. Na gani airport da yawa, airport na Kano ma bai kai na Maiduguri girma ba. Filin da ya rage a cikin airport za a iya a sake gina wani airport ma daban.
Kimanin abin da aka yi yanzu gashi ana na kashe a kai miliyan 18. Ka gan shi ana yanzu, amma na barwa Allah komai. To sai wa talakawa sa.
Muka zo muka yi buka a nan, ko zuwa ba mu ba, gashi an zo an rusa mana wajen, kuma ba mu da inda za mu je.
Ina za mu je? Ruwa ya kore mu, nan an zo an rusa mana, ina za mu je? Jeji za mu fita?
Sai dai gwamnatin jihar Borno ta bakin ma'aikatar hukumar inganta birane ta jihar Borno ta bayyana cewa dama komai a tsare yake, babu wani abu sabo, in ji Liman Gana na hukumar inganta birane na jihar Borno.
Mutane suna magana cewa an rusa gidaje 5,000 gwamnatin Borno. Wannan ƙarya ne. Mutane ne kawai suna magana. Ga plan ɗin, ga wannan jan layi ɗin shine wajen da airport suka sa wayan koren layi ɗin nan shine boundary ɗin abin nan. Wannan ma mun bari ne. Abin da ya kamata mu rushe mita 500 ne, amma na abin da muka rushe a wajen a cikin mita 200 ne. Mu dai abin da muka sani, gidajen da akwai mutane a nan gidaje 64, kuma gidajen da ake ginawa 40.
Shi ma jami'in hukumar kula da filayen jiragen sama ya bayyana cewa dama akwai adadin fili da ake buƙatar a samarwa filin sauka da tashi na jirgi, inda ya bayyana wajen mallakin filin jirgin sama ne.
Kuma issue na da mutane suka fara gine-gine a nan tun da aka yi noticing din shi, more than tun 2018 aka yi noticing cewa an fara gine-gine a nan. So airport din ta yi constituting wani kwamiti, kware-kwaren kwamiti haka, wanda za ta kula da harkar gine-ginen da ake na su dakatar da shi. Aka kira shugabannin community, su bulamomi da lawanai, aka yi meeting da su akan cewa wannan abin da kuke yi na hasari ne ga airport. Duk inda aka ce jirgi ya faɗi a nan wajen, ba nan zai saya ba, zai ja ne.
Yanzu haka dai mutanen unguwar na fatan gwamnatin jihar Borno da ta ba su diya wajen mayar musu da kuɗaɗen su. Sai dai ta bakin gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya ce ba wata diya da za a ba su, asali ma an riga da an biya diyan wajen tun a shekaran 1976, inda ya ce ba maganar diya, sai dai a tallafa musu wajen rage musu raɗaɗi.
Gashi nan ina da takarda wannan land compensation respect of farmland for construction of Maiduguri Airport. An biya diya ma duk mutanen da suna da gidaje, suna da fili a wannan waje. So maganar wani zai ce wannan kasan shi bata taso ba. Hatta ma gwamnati ta sa Airport Authority da sun zo sun sa signboard, karafuna, cewa kar kowa ya gini a nan, amma sun cire karafuna nan sun gini a wani. A cikin mita 500 wannan yanzu gidajen da ya taba gidaje 306 ne, amma wanda an gama mutane sun shiga gidan 65 ne. Bari jin magana mutum wai mun rushe gidan 5,000 da ana faɗan nan ba gaskiya ba ne.
Sannan ya ce za su binciko dukkan lawanai da masu unguwa da suka sayar wa mutane filayen, da zaran akwai hannun Su a ciki za a sallame su.
Za mu bincika, amma duk wanda yana da hannun wannan abu zai jama'a irin wannan abu ba za mu yarda ba, kuma duk bulalomin da hannunsa yana ciki a nan za mu kore su. Za mu duba su a idon rahama, mu gani wanda irin tallafawa ne za mu yi musu wanda abin nan ya shafe su. Amma fa mun ja layi, ban ce zan mayar da asarar su gaba ɗaya, zan yi ambassador.
Ibrahim Mustapha, muryar Amurka daga Maiduguri.
A gaida Ibrahim Mustapha. Ta wata tawagar manyan jami'an hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijira da kuma wakilan gwamnatin mulkin sojin Nijar ta kammala ziyarar kwanaki 3 da suka kai, wato da ta kai a jihar Agadas da ke arewacin ƙasar, inda ta gana da 'yan gudun hijira da suka fito daga ƙasashen Afirka da dama. Ga Hamid Mahmud ɗauke da ƙarin bayani daga Agadas.
A wani mataki na nuna rashin jin daɗin su game da yadda ake shan kafa tare da tsare su a sansanin karɓar 'yan gudun hijira da ke jihar Agadez a arewacin Nijar, inda wasu 'yan gudun hijira suka gudanar da bore domin a fahimci halin da suke ciki. Mafari kenan da wata tawagar jami'an hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijira HCR tare da wakilan gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar suka kawo ziyarar kwanaki 3 a Agadez domin diba girman matsalar da kuma nufin tattaunawa tare da su don bayyana musu dokokin ƙasar Nijar. Mamman Lai Ibrahim, daraktan da ke kula da bakin haure da 'yan gudun hijira a jihar Agadez, ya yi ƙarin haske game da ziyarar.
Babban makasudin waƙa zawa tasu, an lura nan da 'yan watanni kaɗan da kwai 'yan gudun hijira suna ta da hargitsi, suna kwatanta ɓacin ransu a bisan alluna, suna cewa wanga zama na nan ga Agadez ya ishe su, suke a fidda su ƙasashen Turawa ko irin su kayan da ko su Amurka. To waga tawaga ta fito dan a zo a shaida musu ne wannan abubuwa suke ba abu ne zai a hida mai ido. Kun bar ƙasashen ku saboda dalilai na yaki, kun iso nan ga neman hijira, an ba ku hijiran nan kenan, ku tsaya ku bi doka ta ƙasa, abin da Nijar ya shimfiɗa, kuma da ku ƙa'idodi na ƙasa da ya kamata dole ka bi.
Cornel Indama, wacce 'yar gudun hijira ce daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, ta bayyana dalilin fitowarta daga ƙasarta da kuma halin da ta samu kanta a ciki. Ta ce mutane suna gudu saboda dalilai daban-daban, wasu na gudu saboda rikici, wasu kuma saboda yaƙi. Ni na guje wa rikici ne a ƙasata saboda mun rasa komai tare da ni. Shi yasa na zo wannan ƙasar domin samun mafaka. Ka san babu wanda ke son guduwa ya bar asalinsa in ba dole ba. Yanzu na shafe shekaru 3 ina zaune a wannan sansanin a cikin wani yanayi na rashin tabbas game da makomata. Shi ma wannan 'yan gudun hijirar ya bayyana halin da suke ciki a sansanin.
Sunana Ali Jadama, ni dan Gambia ne. Mu je wajen gouvernement, mu ma mu gwada musu abunda muka yi mu. Akwai matsaloli da yawa wanda mutane suna samu matsaloli da yawa. Abinci babu, ruwa babu.
Tuni da yawan boran da 'yan gudun hijirar ke yi a lokaci zuwa lokaci ya so ɓata ran ƙungiyoyin al'umma, inda suka buƙaci da a rufe sansanin karɓar 'yan gudun hijira da ke Agadez. Malam Alasan yana daga cikin ƙungiyoyi da ke da wannan matsayar.
Wani solution da adda kawai santar wannan na refugee kurum a arhe shi. Mutane duk sun ga yadda suke kwanukan ga duka harkar tsaro wajen nan duk ta tabarbare, kuma mutanen na vraiment ana jin tsoron su tunda suna iya kawo tashin hankali wanda yake. Yau shekara nawa Agadas ta karɓe su da hannu biyu, yanzu ga sakamakon da suke badawa na wannan na son tashin hankali da wani rashin zaman lahiya.
Yanzu haka dai garin Agadez na karɓar 'yan gudun hijira fiye da 2,000 da suka fito daga ƙasashe daban-daban na Afirka da Asiya. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud, yanzu kuma ga shirin 'yan ƙasa da hukuma.
'Yan ƙasa da hukuma. Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Hanya babu, ruwa isasshe babu, asibitin nan dai da muke ciki yanzu haka kun ganta ba magani, ba kuma malamai, kuma ba wani wanda ya fito muna ya ce muna gashi nan da kwana kaza ko nan da kwana ko da wuni kaza za mu yi muku kaza.
Mu a gaskiya a garin Sebore ba mu samu benefit na siyasa ba.
Da ya kamata tun Obasanjo mu samu wuta, mu samu hanya, mu samu ruwa, mu samu asibiti, amma duk babu.
Yau shirin na jihar Adamawa a arewa maso gabacin Najeriya, inda rashin kulawar hukumomi ke barazana ga walwalar al'ummar yankin Sebore na karamar hukumar Yola ta Kudu a jihar ta Adamawa. A dakace mu.
Sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci. To sai kaga an.
Madalla.
Masu ware wanzar da tsarin kiwon lafiya mai nagarta da ilimi mai inganci a dukkanin matakai da kuma samar da kafofin sufuri ga 'yan ƙasa na daga cikin ƙudurorin ci gaba mai ɗorewa guda 17 da ƙasashen duniya suka rattaba wa hannu a shekara ta 2015 ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya, bisa alkawarin za su zartar da waɗannan ƙudurori a ƙasashensu gwargwadon iko. Najeriya na cikin jerin ƙasashen Afirka da suka amince da wancan daftari da ke kunshe da ƙudurorin 17, amma shekaru 10 bayan sanya hannu a kan daftarin, al'ummar ƙasar a birane da yankunan karkara na fama da ƙalubalen rayuwa a fannonin ilimi, kiwon lafiya da sha'anin sufuri da sauran muhimman fannoni na rayuwar bil'adama. Garin Sebore na jihar Adamawa a Arewa maso gabashin Najeriya na cikin garuruwa da al'ummarsa ke fama da ƙalubalen ababen more rayuwa a Najeriya. Abokin aiki Lado Salisu Garba ya tattauna da mazauna wannan gari na Sebore da kuma mahukuntan jihar Adamawa game da kukan nasu.
Alhaji Gambo Abubakar, wadda ke zama sarkin Sullubawan karamar hukumar Yola ta Kudu kuma mazauni wannan yanki na Sebore, inda ya ce akalla ba ƙasar ba dai Sebore ta shafe shekaru 200, amma tana rayuwa ne cikin makaki tare da wahala sakamakon rashin samun ingantaccen rayuwa.
To gaskiya mu har yanzu ba mu san riban demokaradiyya ba a Sebore. Dalili, a Sebore nan yanzu haka ku dai kun bi hanyar namu, kun ga yadda take. Hanya babu, ruwa isasshe babu, asibitin nan dai da muke ciki yanzu haka kun ganta. Ba magani, ba kuma malamai, kuma ba wani wanda ya fito muna ya ce muna gashi nan da kwana kaza ko nan da kwana ko da wuni kaza za mu yi muku kaza, babu. Ba wani wurin da na gani ya yi baya a siyasan da ake yi ta Najeriya, a siyasan da ake yi ta Adamawa, kamar Sebore. A zahirin gaskiya muna bakin ƙoƙarin mu akan wannan, mu zo mu ce mu je wurin waine, wani lokaci mu same shi, wani lokaci ba za mu same shi ba. Yana ne yana muna hamuwara hamuwara har lokaci nashi har tanu nashi ya wuce, ba mu gan shi ba, ba mu kuma samu labarin abin da aka yi.
Shi ma ɗaya daga cikin ma'aikata mai kula da asibitin da ya shafe akalla shekaru 40 zuwa 45 a wannan yankin, inda ya ce.
Tun ina cleaner aka yi min promotion zuwa health attendant. To akwai wanda aka kawo, to muna aiki tare, muna aiki tare, to shi ya ga ba zai iya ba, sai aka yi transfer nashi, aka sake kawo ni dan aiki kaɗan. Amma lokaci tun da aka cire subsidy, ya ce ka shi ba zai iya zuwa ba. To shi ma daga sadda aka cire subsidy bai sake zuwa ba, sai aka mishi transfer. Ba magani dai ni nake zuwa in saya da kuɗi na. Misali ka zo baka da lafiya, in na duba abun da zan iya maka irin na zazzaɓi, na malaria ko ƙarin ruwa, ina iya sawa, sai in gaya ma kuɗi, sai ka bani kuɗi in je in saya. Idan ina da shi kuma wani lokaci ina saya ɗan leda biyu uku in aje don ko ta kwana, in ka zo ba sai na tafi Yola ba, sai in zo ma aiki.
Shi kuwa Alhaji Bawuro Bubare Sebore, wadda ke zama ɗaya daga cikin masu faɗa a wannan yankin, inda ya ce sun yi ta faɗi tashi tsakanin mahukuntan ƙasar domin ganin sun samu abin tagomashi ga na baya masu tasowa ko kuwa abubuwan da zai inganta musu rayuwarsu.
Tun da muke a gwamnatance, tun zamanin Obasanjo 99 muka fara yin ƙuri'an zaɓe a garin nan, daga su gwamna daga Nyako har zuwa yanzu gwamnan Fintiri. Mu a gaskiya a garin Sebore ba mu samu benefit na siyasa ba. Number one, member kamar za mu ce ba mu da shi sam kwata-kwata. Yanzu haka yana neman shekara 12 a mulki muka zaɓe shi that time. Banda renovating na abin da ya mana, bai taɓa mana project a garin Sebore na naira 500,000 ba. Number two, rep kan ma ba mu da shi kwata-kwata ba ma. Shi Baba Zango Sebore mai na zama shi bai sani ba. Bai taɓa zuwa garin nan ma ya nuna mana ma ga abin da ake so a yi mana, ko kuma ba mu taɓa ma shi kan ma bara mu sa lissafi ba. Number three, senator kan ma shi ma dare. Yayin da ta zo ta mana renovating a nan, ita ma daga renovating ta yi aka sauke ta tafi, yanzu senator Iya Abbas yake kan sarauta. Ba mu taɓa samun wani facilities nashi abin da ya mana a garin nan, ko na ruwa ko na gera. Ga makarantar mu da ka gani da kanka, ya yi iska ya yi shekara 2. Mun yi korafi, ni nan na muka bota na je office na local government, muka rubuta ma chairman, muka je ES muka faɗa masa. Former chairman na Muhammadu wanda ya sauka, har gidansa muka je, har office muka je, har ES muka je, mun rubuta, mun ɗau hoto muka je, har ya sauka shekaran ta 2 bai taɓa kawo mana kusa a nan ba. Ya zo da kansa, ya zo ya duba ya gani, ba abin da ya mafi ba.
Duka da an so shi ya inganta ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta da kafar su su zo su yi kallanta.
Komai ba mai iya kushe ta.
Alhaji Hamman Joda Babba Iya, wadda ke zama jauro a wannan unguwar na Sebore, shi ma ya mana ƙarin haske dangane da irin matsaloli da ya daɗe yana ci musu tuwo a ƙwarya.
Asibitin nan tun ba a haife ni ba na ga asibitin nan ɗaki ɗaya, har yanzu kuma ɗaki ɗaya, makaranta ɗaki ɗaya. Yanzu ne aka samu lokacin Bello Tukur, Senator Bello Tukur ya zo ya yi mana ciki uku. Yanzu ciki uku ɗin ma rabi iska ya ɗauka, rabi yana nan. Asibiti ɗaki ɗaya, ba dokta asibiti, ba kowa. Makarantar ma kuma aka ce malamai a Sebore malamai ba su kasa 12 ba, amma kowane rana mutum ɗaya ya zo. Yara suna wasa suna faɗa. Makaranta malamai dewa, malamai kuma guda ɗaya ya zo.
Honorable Titus Solomon shine kwamishinan raya karkara da birane na nan jihar Adamawa.
Kamar da na gaya maka a farko, ban san da wannan ba. Ba su taba rubuto mana ba akan cewa ga damuwa. Ba su taba rubuto mana ba suna neman intervention. Ko yan jarida kuna taimako. Zuwan kan ma yanzu ya kai daidai in tura ma'aikata a je a dubi wannan gari. Mu samu masu gari mu yi hira da su, mu san menene damuwansu. Kaga mun gane me damuwansu, a wannan za mu gane ta wani fanni, ta wani hanya ne za mu yi intervention. So ina so in tabbatar maka nan ba da daɗewa ba zan tura ma'aikata.